أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم دلالة. السلام alaikum. Mun dawo kan shirinmu na tambaye da amsoshi. Kamar yadda muka alkawari, za mu zo daga baya insha Allah mu duba ragowar tambayoyin, mu karanta su gurgudu abin da Allah ya sanar da mu, mu amsa insha Allah. Wannan bawan Allah yake cewa sunansa Alkasim M Ismail Kuri, ya ce, "Malam, ni ne zan yi zakka, amma lissafi ya ƙwace min, kuma wallahi ba zan iya tuna yanda abin yake ba. Shin zan iya kamantawa kawai sai in ce Allah ya yafe mana kawai?" Eh, za ka iya kirdado ka biya, amma ya zama kirdadon naka ya ɗora fiye da yadda, misali in kai kirdadon ya zama kamar ₦100,000, to ya kaɗan ɗora akan 100,000 da wani abu don fita shakka. Kana iya yin haka insha Allah. Har yanzu dai Malam Ismail Kuri yake, ya shek, mutum ne musulmi yana da kuɗi amma baya yin, yana da kuɗi amma baya yin zakka, kuma kuɗin ya kai na zakka, to aƙalla ya kai shekara 30 baya zakka, sai yanzu ya ce to yana so ya fitar da zakkar. To malam, ya hukuncinsa yake? To hukuncinsa, tunda ba sabon musulunta ba ne, barantana ce yanzu ne zai fara zakka, daga lokacin da zakka ta waje masa ya ƙoƙari ya fitar tun wannan lokaci na bayan, ya biya haƙƙin Allah. Shi ne saboda me? Saboda aya cikin Suratul Tauba da ta yi jan kunne kan waɗanda suke ajiye kuɗi ba sa fidda zakka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim. Yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Sadaqallahu alazim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa waɗannan da suke adana zinare da azurfa ba sa kashewa saboda Allah, to ka musu albishir da azaba mai tsanani. Hadisi ya tabbata daga Sayyidina Abu Zarrin Al-Ghifari, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Bashirul kannazina bi makawin min narin", sai ya ja wannan yawma yuma alaiha fi nari jahannama zuwa ƙarshe. Ayat tana albishir da duk masu adana dukiya ba sa fitar mata da zakka, to a musu azaba, albishir da azaba mai tsanani ran da Allah zai narka zinariyar da azurfar ya riƙa musu lalas da shi akan goshinsu, fatukwa biha jibahum wa junubuhum, da kwiɓinsu, wa zuhurum, da bayansu. A narka sulallan su zama wuta, a narka na zinari, a narka na azurfa, sai a riƙa musu lalas da shi a goshi da kwiɓinsu da kuma baya. Idan dawakai ne ko shanu, sai a shimfiɗa mutum zo su ta taka shi suna gudu a filin alƙiyama. Idan kuma su lalla ne, haka za a masa. In ya koka, "Wayyo Allah, wayyo Allah," ce, "Haza ma kana su li anfusikum", wannan ai abin da kuka adana wa kanku ne, ko kuka ajiye kanku, da aka ku dandana kuɗi da daɗi ai, fa zuqu ma kuntum taknizun, ku dandana abin da kuka adana. To wannan saboda gudun wannan, kuma malaman sahabbai kusan baki ya zo ɗaya cewa mutanen da ake magana da su da wannan ayar su ne waɗanda ba sa fidda zakka. Duk da Sayyidina Abu Zarr al-Ghifari shi radiyallahu anhu shi ya hada hadda duk wanda ma ya kwana da kuɗi a wajensa, amma dai wannan shi kaɗai ke da wannan fassara. Yawanci sahabbai ba su goyi bayan sakan wannan ba, suna kan maganan cewa wanda ya ƙi fidda zakka shine za a yi mar haka. To dan ya guje wannan haɗarin, gare ya fidda zakka duka na shekarun ya fi masa. Wallahu ta'ala alam. Kuma ya zo fitarwa ya sani 2.5% zai fitar a kowane 100,000, 2,500 a dukkan miliyan 1 ₦25,000, a dukkan miliyan 100 miliyan 2,500,000, haka dai. Kaga abin ba wani yawa ne da shi ba. So su har yanzu dai Alkasim ya ci gaba tambaya ce, "Shek, nawa ya kamata ana karɓa kuɗin sadaka mafi ƙaranci a shari'ar Musulunci?" In zakka ne shine 2.5%.
Na zakka, ma'ana duk 100,000 2,500, a dukkan miliyan 1 naira 25,000, a dukkan miliyan 100 miliyan 2,100,000, a dukkan biliyan 1 miliyan 25 shine zakkan biliyan. To kaga ko ai in an gwada da yawan biliyan ne ai ba karɓa da yawa. To wannan shine sadaka, ita ko ba ta da iyaka, gurgudun yadda mutum ya ba da ita ne gurgudun yadda Allah zai karɓa, komin yawanta komin karancinta in an bayar da yayi. Duk da dai waɗansu a sahabbai sun taɓa ba da sadaka, annabi ya ce a'a, su riƙe, ta yi yawa. An sha samun sahabi ya ce na ba da kyautan dukiyata saboda Allah, annabi ya ce. Misali, hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Sayyidina Sa'adu ɗan Abi Waqqasin, Allah ya ƙara masa yadda. Sa'adu ya ce manzala sallallahu alaihi yayi, shi Sa'adun yayi hajjin bankwana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rashin lafiya a Makka har ya ɗauka zai mutu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gaishe shi bai da lafiya, sai ya ce ya Rasulullahi, gani zan mutu, ga kuma yara na ‘'ya'yana duka mata ne, shin da haka na ba da sadakar dukiyata duka saboda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yayi yawa. Sai ce to rabi, ya ce rabi ma yayi yawa. Ya ce to ya Rasulullahi as-sulus, ya ce as-sulus was-sulusu kathirun, innaka an tazara warasataka agniya khairun min an tatrukan fuqara yatakaffafuna an-nasa. Yace sulusi, eh sulusi, sulusin ma yayi yawa, amma dai ka bar magadanka a wadace in ka bar duniya yafi akan ka bar su a talauce su riƙa bin jama'a suna bara. Yatakaffafuna an-nasa. Sai ya ce masa la'allaka tukhallaf, ta yiwu fa duk a tafi a bar kai kake ji kaman zaka mutu, ta yiwu kai tsawon kwana duk da yawa duk a mutu ma a barka a baya. Sai ce a ukhallaf ya Rasulullah? Ce na'am. Yake cewa innaka lan tunfiq nafaqatan tabtangi biha wajha Allah hatta luqma allati taj'aluha fi zawjatika ko fi imra'atika illa ujirta alaiha. Ba wani dukiya kwandala da zaka kashe saboda Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta lomar da zaka sa a bakin matanka sai Allah ya baka lada akai. To a wurin sai yake ce masa yana addu'a na Allahumma amdi li ashabi hijratahum wala taruddahum ala aqaibihim. Allah ka wato ka zartar wa sahabbai na hijiransu, ma'ana ta zama cikakkiyar hijira, ka ba su lada, kar ka mai da su bayana su juya da baya su bar musulunci. To a taƙaice dai waɗansu sun yi sadaka duka dukiyansu. Haka hadisin Sayyidina Ka'abu dan Malik, shi ma Bukhari ya rawaito shi da Muslim. Bukhari ya kashi a kitabut tafsir wajen fassara faɗin Allah ta'ala laqad taballahu ala nabi wal muhajirina. Muslim shi ma ya rawaito shi har yanzu wajen magana as-salasatu allazina khulifu, mutum uku da aka bar su. To Sabi yana, Kabu yana cewa da aka mana gafara na zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam albishi ya ce yau ɗin nan tunda kake, tunda Allah ya halicce ka ba taɓa ranar mai daraja da Allah ya darajanta ka kamar yau ba. Sai ya ce ya Rasulullah, inna min taubati an khali'a min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasul. Yana cikin ya zama na tuba, tuba na ta zama na gaskiya, wallahi in tubu daga dukkan abin da na mallaka in barwa Allah da manzonsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ka bar dukiyarka. Sai ce to gona ta na wuri kaza duk na fi son ta, na ba da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sanya ta cikin ƴaƴan ƴan uwanka, ƴaƴan baffaninka. To haka dai, amma Abubakar kuma ya sha fita daga dukiyarsa saboda Allah har sau uku, kuma Annabi yana karɓa. Ya ce ya bayar da dukkan abin da ya mallaka saboda Allah, Annabi ya karɓa. Kaga auna jama'a ke ko ai gurgudun fattaqullaha masalatu wasma'u wa adiyu wa anfiqu khairan li anfusikum. Ku ji tsoron Allah gurgudun da za ku iya, ku ji ku bi, ku kashe dukiya saboda Allah gurgudun da imanin ku kowa zai ɗauka. So shine dai sadaka a nan wurin. Sai ina ganin Yawwa, to ina ganin sai Abdul yaron malam, shi abin nan ba tambaya ba. Alkasim ya zai ke cewa menene? Yawwa, Alkasim har yanzu ya sake tambaya M Ismail Kuri, ya ce shin a musulunce babu laifi ne irin yadda ake bada sadaka har na wuce kima, ko kuma dama shi ba a masa iyaka ba? To Allah da ya bada kuɗin ba ce ya wuce kima ba, sai dan ya ce a bada sadaka saboda Allah, an bayar da ya ce ya wuce kima. Kar ka manta, wanda ya bada dukiyar fa, in an mika sadakar shi yake karɓa. Alam ya'lamu anna Allah yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqati wa anna Allah huwa tawwabur rahim. Shin yalla basu gani bane Allah shi ke karɓan tuba daga wajen bayi, shi ke karɓan sadaka in an miko? Kaga Allah ke karɓan sadaka. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga sai da Aisha za ta ba ta sadakan da biyu, sai ga ta shafa kamar turare a kai, sai ta Aisha, yau wani sabon ilimi aka samu, dabinon ma za a ba da sadaka sai an sa turare. Sai ta ce, ya Rasulullah, to abinda zai faɗa hannun Allah ai ya kamata a sa masa turare, tunda Allah ya ce wa ya akusu sadaka ce, Allah shi ke karɓan sadaka. In ka jefa sadaka kan ta faɗa hannun almajiri, sai ta faɗa hannun Allah tukun. Allah ke karɓa ya miƙa almajiri, saboda wa ya akusu sadaka ce. Duk da Allah ba dangana masa hannu, amma hakan yake yadda nasu ya faɗa. To kaga ko Allah da ya bayar da yawa, dan an bai shi abin da aka ba Allah ya yawa, baya yawa. Kowa ya bayar da gugudun abin da zuciyarsa za ta iya ɗauka wajen badawa, amma ba za a ce mutum ya yi yawa sadakan kan nan ya yi yawa. A sadaka ba ta zama almubazzaranci. To shi kenan, sai kuma sai yan uwa masu addu'a, Umar Gino Prezo, sai Allah ya saka da alkhairi. Duk dai wayannan masu fata laifi ne masu cewa masha Allah. Sai na Sangir Nasir shi ma ce Allah. Sai Sangir Nasir ya sake tambaya ce, Allah ya ƙara muku lafiya, amin. Tambaya ta shine, menene bambancin ilimi da karatu? Ta yaya ake gane ɗan baiwa? Ilimi da karatu, ilimi shine abin da ni karatu ake samu, karatu shi ake a samu ilimi. Ainihin kalman karatu na Hausa kalmar Larabci, an ɗauko ta daga ƙara'atu, na karanta da Larabci. Fi'ili madi na mutakallim na ƙara'a, ƙaratu, ƙara'na, ƙara'ata, ƙara'ati, ƙara'tuma, ƙara'atum, ƙara'atunna, ƙara'a, ƙara'at, ƙara'a, ƙara'u, ƙara'ana. To in an ce ƙara'atu da Larabci na karanta, su kuma Hausa suka ce karatu, ƙaunakai suka mai da shi kaf, karatu, na karanta, karatu. To karatu yana nufin reading, karantawa. Shi kuma karantawa sai an yi shi ake samun ilimi. Shi kuma ilimi shine wanda in an yi karatu za a samu. Shi kuma karatu shine wanda in an yi za a samu ilimi. Kaga ilimin ne manufa, karatu shine wasila, shi ake bi, hanyar da ake bi a samu ilimi. Ba a samun ilimi sai ta karatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal ilmu bitta'allum. Shi ilimi daman bai samuwa sai ta hanyar neman ilimi, sai ta hanyar koyo. Mai koya shi ke karatu. To koyan shi ne karatu. Wannan a taƙaice kenan. Ta yaya ake gane ɗan baiwa kuma? Ɗan baiwa to wanda Allah ya wa kowace iriyar baiwa, ai za a ganta yayi daban da mutane, ko abin da ya fice a ciki ya fi kowa iyawa, ko ya fi kowa nasibi a cikin abin, kaga ya zama baiwa kenan. Allahu alam. Sai Muhammad Mahi Ishaq ya ce, menene hukuncin wanda ya shafa giya a jikinsa domin gashi ya fito? Ba a sha najasa, giya ai najasa ne, mutum ba zai sa najasa a jikinsa ba. Sai Muhammad Mahi ya ce, mutum ne ake jansa a mota sai ya taka wani ya mutu, to wanda yake jansa zai azumin kafara ko shi da ake ja? Daga almajirinku Muhammadu Mahi Malumfashi, Katsina State. To dan uwana Malam Muhammadu Mahi Malumfashi, Katsina State, Shi kisan kai na kuskure in ya zo faruwa, shi wanda ake ja a mota ai ba shi ke tuka mota ba, kuma ba shi ce je ka buge wani ba, kuma ba shi ma fasinja ne. Mai tuka mota wanda ya buge wani shi ne Allah ya ɗaura masa jarabawa na kisan kai na kuskure. To kisan kuskure kuma yana da hukuncinsa a shari'a, shi ne wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahli illa an yasaddaqu fa in kana min qaumin aduwwin lakum fa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina fa in kana min qaumin bainakum mithaqun wa diyatun musallamatun ila ahli fa tahriru raqabatin mu'mina wa man lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah. Cewa za a biya diya ma iyayen wanda aka yi kisan kuskure, in sun yafe ba diya sai ya zama za a ‘yantar da bawa kuma mumini. To wajen ‘yantar da bawan ne da yake yanzu ba a samun bayan cikin sauƙi, sai ake zuwa ya azumi ɗin tun daman ce fa mallam ya wanda bai samu ba ya yi azumi wata 2 a jere. Wanda daga ta wata bai lafiya shi mai tuka mota shi azumi ya kama. Sai Alkasim har yanzu ya ce assalam, ya ce mutum ne ya ce dan Allah ka faɗa masa abubuwa guda uku wanda idan ya kiyaye su zai samu tsira ranar gobe. Ni ma jiya aka yi min wannan tambaya. To me yasa zai ce guda uku kawai? Abubuwan da ya samu ƙofofin tsira suna da yawa. Shi manzala sallallahu alaihi wasallam man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ƙarshen zancen sa ya zama la ilaha illallah, to in Allah ya so wannan ya shiga aljanna, an gama. Alqur'ani ya faɗi ya ake tsira a filin kiyama. Ya ce ne yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Ranar kiyama, ka san wace rana ce? Ranan da dukiya da ‘ya'ya ba su da amfani sai wanda ya zo wa Allah da zuciya lafiyayya. Ya yaba Annabi Ibrahim ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim iz ja'a rabbahu bi qalbin salim. Annabi Ibrahim ya zo wa ubangijinsa da zuciya lafiyayya. Wacce ce zuciya lafiyayya? Zuciya lafiyayya ita ce zuciyar da ta kaɗaita Allah a tauhidi, ta yi imani da manzanninsa gaba ɗaya, ba ta ware wani ba, ta yi imani da dukkan littattafan da Allah ya saukar, ta yi imani da shugaban halitta da duk abin da ya zo da shi, ta yi imani da dukkan rukunan imani, an tumina billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wa tumina bi qaddi wa khairi wa sharri wa anna min indillah. Wannan rukunan imani guda shida din, imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira da kuma kaddara. To kuma sannan ya bi da kyan aiki, ya imanin, ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, ya bi dukkan abin da aka na sha'irul islami, ya kuma kiyaye harshensa, ya kiyaye gaɓoɓinsa, ya lamunce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya lamunce mu abin da ke tsakanin labbansa guda biyu da abin da ke tsakanin kafafuwansa guda biyu, na lamunce masa aljanna. Wanda ya lamunce mun bakinsa ba zai faɗi abin da ba daidai ba, kuma farjinsa ba zai amfani da shi wajen samun Allah ba, wallahi na lamunce masa aljanna. To kaga waɗannan duk suna nan cikin nassoshi da dama, ba wai guda uku kawai ba ne. To haka dai, wallahu ta'ala alam. Har yanzu dai Malam Alƙasi ya ci gaba tambaya ke ta menene? Yawa ce ina tafiya a mota ni kaɗai, to sai lokacin sallah yayi, kuma ba zan iya gane ina ne gabas ba saboda na fita cikin gari sosai. To yaya za a yi kenan? To yadda za a yi yanzu kam ana tafiya da microscope, ana tafiya da abubuwa na gane gabar wanda mutum yake amfani da su, app da ake saukewa, mutum yana amfani da su ya gane gabar. Kuma inda rana ne zai iya kirdado ya ga inda inuwa da sauransu, ya kirdada inda gaba yake sai ya sallah.
Sai tambaya ta gaba yake cewa me hukuncin tarawa da mace tana al'ada amma shi mijin bai sani ba, a yanda yake faɗa min kenan. Shin malam yana da laifi? Ƙwarai ko yana da laifi a wajen Allah, amma fa shi bai sani ba. In bai sani ba bai da laifi, amma in ya sani yana da laifi. Amma a hakan akwai kafara, zai sadaka da dinare guda. A wani waje ana cewa zai sadaka da rabin dinare a matsayin kafarar laifin da ya aikata, kuma ya kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ittaqud dubura wal haida, wajen saduwa da mace a kiyaye shiga mace ta baya, ma'ana ta duburanta, kuma a kiyaye kuma saduwa da ita tana haila haramun ne. Allah ya kiyaye. To wannan kenan. Har yanzu tambaya da ce cewa yana da mutum yana da mata biyu a dare ɗaya sai ya tara da su, shin maula ya wanka ɗaya zai yi ne ko kuma amsa? To shi wanka, hukuncin wanka daban, hukuncin tarawa da su. Tarawa da su ya zama dai gaskiya ba cin amana ba ne, in ya zama watakila yardansu ne amma ba kuma ɗaki ɗaya ba, ba suna ganin juna duka ba. In wani abu ne da suka amince da shi, wannan ba zai zama, tun da dama haƙƙinsu ne raba musu kwana, amma ko ba zai zama a ɗaki ɗaya ba. Kuma ko in sun sani amma ba su damu ba, ko ce ba ta ɗauka wani abu ba, to wannan kaga abu ne wanda sun haƙƙinsu ne dama ba su damu ba. Wanka kuma wanka ɗaya zai iya idan ya sadu da mata fiye da ɗaya a rana a daban-daban bai wanka ba, yana iya wanka ɗaya ishe shi, wankan janaba. Sai Sani Sabo yake cewa addu'a ya cewa Allah ya jaddada shi rama, amin amin. To wayannan da ina tsammanin wanda aka turo muna cikin karatu kenan. Wanda aka turo jiya muna cikin, wato shekaran jiya muna cikin, wancan jiya muna cikin karatu kenan. Akwai kuma saura waɗanda muke amsawa shekaran jiya ɗin, su masu yawa ɗin wanda nace sun kai kusan wajen 100, su ma ba mu kammala su. Bari mu buɗe mu ga in mun ga wanda muka samu ba mu amsa ba, sai mu amsa abin da Allah ya sanar da mu. Wannan ɗan uwa Abdullahi D. Kawu yake cewa Maulana muna ziyara cikin far soyayya, Allah ya ƙara inganta mana lafiyar ku, amin. Yace tambaya shine kamar da adadin salati da mutum yake ɗauka na jalabi na shekara wanda ake farawa daga watan Muharram 1000, Safar 2000, yana ƙaruwa har ƙarshen shekara lokacin da za a yi 12,000. To amma to tambayar ita ne, wallahi a satin farko da na fara na samu matsala, bacci ya ɗauke ni na makara ban yi ba, amma na ci gaba har to whatever is this dai ban ga ƙarshen tambayar naka ba, amma shi ibada na taɗawwa ba shi yasa ba a so a ɗauka da yawa, ba su mutum zai ɗibi taɗawwa ya ɗiba da yawa. Yana cewa ku zu min al'amali ma tuɗiƙuna fa inna Allah la yamallu hatta tamallun. Allah in manzala sallallahu yana cewa in kun zo ɗiban aiki na ibada na nafila, kowa ya ɗauki abin da zai yi. Allah bai gundura da ibada, sai dai ku ku gundura wajen yi, amma shi baya gundura subhanahu wataala, gundura ba sifarsa bace. Dan haka walan yashadda ad-din ahadun illa galabahu walakin saddidu wa qaribu wasta'inu bil gadwati war rauha wa shay'in min ad-dilja. Cewa in kun zo ɗaukan aiki na ibada, kowa ya ɗauki abin da zai iya. Ba wanda zai tsananta wa kansa ayyukan ibada face aikin ya galabce shi. Da kusa ta tsakanin ibada da ibada, sannan kuma Wasu bil gayatu wa shay'in min ad-dulja. Ku ɗauki, ku yi amfani da lokutan safe da lokacin yamma da kuma wani yanki na lokacin dare. To wannan shine abin da ake tsoron dama. Gara mutum ya ɗibi ɗan kaɗan wanda ya san zai iya. In ko ya ɗiba da yawa ɗin, to ya zama nuzuri. In ka tashi da gobe sai ka biya. Maimakon ka ci gaba ɗin sai ka biya na jiya, tun da ka ce ka yi alkawari, ya zama ba ka ci. Sai wannan Muhammad Abubakar Imam ya, assalamu alaikum warahmatullahi. Zai di tambaya ta, mutum ne yake ladanci, wato mai kiran sallah, sai ya gamu da hatsari, baya iya tsayawa, yana sallah a zaune, kuma shi yake tada iƙama a zaune, yake tayarwa a zaune, yake jiyarwa, kuma duk masallacin kowa a tsaye muke sallah. Yaya hukuncin sallar? Shi liman ne ba a so ya ja sallah a zaune ko a sai dai inda a ja shi. Amma mai jiyarwa kam, don yana jiyarwa a zaune ko yana abin nan, wannan ba zai zama matsala ba. Son samu da ya samu wani a tsayen yana yi, amma in ba samu ba, don wani a zaune ba zai zama ya ba zai shafi ingancin sallan yin wani a zaune ba. Da shi ma limancin akan yi a zaune. Ya zo cikin hadisin Muwaɗɗa Malik, hadisin Sayyidina Anas dan Malik, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana bai da lafiya, ya wato ya samu rauni, alaihi salatu wassalam. Ya ce muka je gaishe shi, ji Anas dan Malik, wuraren hijira ta kai kamar shekara 6 abin ya faru. Sai ya ce da 5 ko 6 haka, da muka je gaishe shi, sai lokacin sallah yayi. Da ya zo jan mu sallah, sai ya sallah a zaune. Dukkan mu ma sai muka bi shi sallah a zaune. Da muka bi shi a zaune, da aka idar sai ya juye ce mana, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, fa iza kabbara fakabbiru, fa iza raka'a farka'u, wa iza sajada fasjudu, wa iza salla qa'iman fasallu qiyaman, wa iza salla qa'idan fasallu qu'udan ajma'un. Yace shi fa liman dama an sa shi dan ma musu yi koyi da shi. In ya kabbara ku kabbara, in ya yi ruku'u ku yi ruku'u, kar ku yi rige-rige da liman. In ya sujada ku yi sujada, in ya dago ku dago. In liman ya sallah a tsaye, duk ku miƙe ku yi sallan ku a tsaye. In kuma liman ya samu lalura a zaune ke sallah, kuma duk ku zauna ku bi shi sallah a zaune. A wancan lokacin hukuncin sallah a zaune ake in liman a zaune ke. Amma daga baya wannan hukuncin ya tashi, an soke shi da hukuncin ƙarshe, saboda Annabi sallallahu alaihi lokacin da baya iya sallah a tsaye saboda jinya na rashin lafiyan ajali, sai ya sa Abubakar ya riƙa sallah. Shi kuma sai ya zama shi da kansa da girmansa da ɗaukakansa yana bin sallah a zaune. To kaga sai ya zama ya shafi wancan hukunci, ya nuna nan gaba a riƙa wannan kenan. Wallahu ta'ala alam. Sai Aqilu Ibrahim mai ya sake cewa, bayan gaisuwa ke ta tambayarsa shine mutum ne ya yi amarya, sai ya ce ma uwar gidan ina yawan tafiya. Ina jin mu amsa wannan tambayar mai maganan saki. Sai wannan yana cewa Hashim Abdullahi Attijani ya ce Allah ya ƙara lafiya, akan makallahu, akan rabon gado ya kasance akwai ‘ya'ya biyar, huɗu maza ɗaya mace. Sai lokacin da aka raba gadon ba sa da wayo, sai aka yanke shawarar a saya musu gida da kuɗin duka. Bayan wasu shekaru gidan nan ya yi daraja sosai. Shin idan aka sayar da shi, ya rabon gadon zai kasance, Maulana? To abinda baka faɗa ba nan shine gidan na duka ya biyar ɗin aka saya ko kuma an ware wa ita macen nata? In duka ne, rabon gado yana ne yadda yake, ai bai canzawa. Ai ratio ne shi rabon gado. Yawan kuɗi ko ƙarancinsa bai canja komai a rabon gado. So ba zai canja mimma ƙalla minhu aw kasur aka ce nasiban mafruza, cewa lirijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun Walin nisa'i nasibu ma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathura. Komin yawa komin karanci ratio ne, kashi kaza. Misali kace su biyar, mace ɗaya, maza huɗu, so zai a raba musu dukiyan ne, wato in an raba lizzakari mislu hazzil unsayayni, ko namiji ɗaya yana da kashi biyu ninki na ita mace ɗayan nan da ta samu. So yanzu ma gidan da ya ƙara value akan wannan ratio za a kan haka za a raba musu shi. So ba wani abu na likitarwa. Sai wannan yake tambaya, Aliyu Adam Lere, ya ce aka wala shi shehi lafiya, tambaya na shi ne, Allah ƙara shi lafiya, ce tambaya na shi ne wanda yake kasuwanci lokacin da liman yake huɗuba juma'a, amma wanda suke yi ƙarfe 12 ko 1, shi kuma inda yake sallah ƙarfe 2 ake sallah, ya hukuncin kasuwancinsa a wajen? To in dai a inda masallacin yake kuma lokacin juma'a yayi kuma liman ya hau, to ko don mutunta lokacin juma'an dole ya tsaya da kasuwanci, ya rufe shago ya tafi gida ya shirya ya tafi masallaci, saboda ba yadda za a yi. Abin tambaya, lokacin da su masu yin 12 ko ƙarfe 1 zawal ta yi, lokacin juma'a yi, in fa ya yi fa, to kasuwanci ya haramta a lokacin, musamman a ce wai a wurin kusa da kasuwan ne masallacin su yake, ba za ka ci gaba da kasuwa ba, ba za ka ci gaba ba. Saboda idza nudiya lis-salati min jum'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bay'a zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai Dauda Musa ce, assalamu alaikum maulana, muna godiya da irin ƙoƙari. Yake cewa dan Allah ƙarin bayani nake so na wannan ayar. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti. Wala tabsutha ba haka ake rubuta shi ba, ka rubuta shi da sadi da sinne, haka yake a cikin nassin Qur'ani. Wala tabsutha kullal basti bi ma'ana bastu da sinne ba da sadi ba. Fataquda maluman mahsura cikin suratul Isra'i, cewa kar ka, kinaya aka yi na rowa da kyauta. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kar ka sa hannunka a ɗaure. Galla ya gillu yana nufin ya ɗaure. Izil aglal fi anaqihim was-salasil yushabuna, lokacin da za a sa kunkumi, wato kunkumi a ɗaure wuyan yan wuta, a sa musu kunkumi wuya da hannu, fi anaqihim was-salasil yushabuna, ɗaure su. To shine wala da kuma kar ka sa, kar ka mai da hannunka a ɗaure, a kinaya ga ruwa, ya zama yana ɗaure zuwa wuyanka, ma'ana rowa kenan, ba saki hannu. Wala ta tsawa kula ba su, kar ka buɗe hannu kuma ka buɗe gaba ɗaya ka kyau duk abin da yake hannunka ka ɗauka ka rabar ya ƙare. Fata kuda malumin masuran, ka zauna a yanayi wanda yake na zargi, kuma yanayi wanda yake nuna nadama na cewa ka rabar da abin da yake hannunka ba ka da shi. Malaman asbabun da suna cewa wannan aya ta sauka ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata mata ta turo ta ce ya ba ta kuɗi, lokacin babu kuɗin. So sai ya gaya wa ɗan saƙon nata babu kuɗi, ba kuɗi a lokacin. Da aka jaga ta je ta ce kai koma ka ce ko da rigar jikinsa ne da Allah ya ba mu sayar mu sai kayan abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗau rigarsa sai ya ba wa yaron ya ce je kai mata. Lokacin sallah ya kuma rigar da take jikinsa ta yi ƙarama da yawa, ba irin wacce za a fita masallaci ba ne. Da haka sai ya zauna bayan Bilalu ya zo ya kira cewa lokacin sallah ya yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bai fita ba, saboda rigar kenan a wancan lokaci, a daidai lokacin da ya ba da ita, ita rigar ne wacce take jikinsa ko bata kai a fita da ita ba. Wannan sai Qur'ani ya sauko, saboda kar wani ya hujja da abin da za a gaya manzo Allah ya kama rowa, sai aka fara da marowata tuku. Wala ta tsale da kama gudu ta ila wani kar ka yadda ka dan fare hannu zuwa hannunka, ka ɗaure hannu ya zama baka sadaka. Ga wanda zai ce zai hujja da wannan ayan ya ki ba da kyauta, ya ce ai annabi ma taɓa yin kyauta, aka ce abun yayi yawa. Sai aka fara da marowatan da ito gaciya. Wala ta sula kula albas, to nan na manzon Allah kenan. Kar kuma ka buɗe hannun gaba ɗaya ka rabar kamar yadda yanzu ka ba da, aka ba da wannan rigar ya zama ma a lokacin da ba wata rigar daban wacce ta kai yadda za a fita da ita waje misali.
A zauna a irin wannan yanayi. To shine ma'anar aya. Wallahu ta'ala ala. To ina ganin za mu tsaya nan, sai mun sake samun damar lokaci, tun da gashi tambayoyin nan suna da yawa. Wataƙila sai mun ƙara kwanakin tambayoyi da amsoshin, saboda in an yi tambayan sai ka ga ba mu samu amsawa duka ba. Amma in Allah su yarda muka sake samun dama a kowane lokaci za mu samu mu ɗora. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق السلام عليكم.